Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading a wato wannan YouTube channel tamu. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani na muku bayani akan cewa ina kan fama da mura. So masha Allah, wannan shine review na wato trade ɗin da nake gabatarwa, wanda kuma yanzu zan kai ku zuwa ga cikin wato account ɗin gabaki ɗaya. Ku ga yanayin yadda performance ɗina yake da kuma wasu abubuwa da nake so in nuna muku akan ainihin wato wannan MetaTrader 5 ɗin, wanda mutane da dama ba su san update ɗin nan da ake ciki ba dangane da MetaTrader 5. So kamar yadda kuke gani, wannan GBP JPY ce, wato na yi entry ta da yamma na samu entry. Shi yasa nake faɗa muku a koda yaushe, ita forex kamar yadda kuka zaki ne haka yake. Dole ne sai ya zama na cewa ka zauna inda kake ka jira entry ɗinka. So muddin entry ka ya zo, za ka executing na trade. Idan ka executing trade, za ka sa stop loss, za ka sa take profit, wanda na yi muku bayani sosai da sosai a baya dangane da yadda za ku tafiyar da waɗannan abubuwa. Wato ita forex tana buƙatar haƙuri, sannan kuma kada ka ga wani yana samun kuɗi, kada ku rinƙa duba lifestyles ɗin wasu da suka zama masu suna samun kuɗi. Ba kowa bane ka san source ɗin yanda ainihin yake samun kuɗi a wato trading nashi ko kuma a yanda yake gabatar da abun nan. So yana ɗaya daga cikin, ban cika nuna muku account ɗina ba na wato trading ɗina, wanda kamar yadda kuke gani wannan account ne wanda aka yi depositing 7,800 US dollars, wanda account ɗin nan seriously is not my account. Na wani bawan Allah ne wanda yake trading na ainihin wato crypto. Da ya fara yin trading crypto ya yi losing about, ya sa kusan ya yi losing about, ya ce mun a lokacin da ya depositing, if I can remember, ya ce ya sa kusan 30 US dollars ne. So account ɗin nan dai sai da ya dawo 5,000 US dollars. So ya ce ya yi following signals ɗin wasu waɗanda ba lalle ba ne a ce ka zo kana bidiyo kana mentioning ɗin mutane. So alhamdulillah, mutum ne wanda yake da arzikin shi, yana da komai. So ya danganta, yana son harkan online ɗin nan. Sai ya zo ya ɗan nemi shawara, na nuna mai cewa forex is the best way da ya kamata mutum ya follow ya samu kuɗi. Musamman ma rayuwa ta crypto, inda crypto manipulation yawanci yakan yi yawa. Ba wai ina damages ɗin abun bane ba. Ya danganta daga yanayin me kake so ka yi a rayuwarka. So wani shi crypto ita take ba shi kuɗi, kun gane? Ko wanda shi in ba crypto ɗin ba, ba shi da way of da yake samun kuɗi. Ni kuma dukkaninsu na haɗa. Nakan yi crypto, nakan yi forex, kuma kowanne in na bi shi alhamdulillah nakan samu kuɗi a lokacin da nake ainihin wato wannan trading ɗin a cikinsu. So kamar yadda kuke gani, wannan account ɗin na anshe shi in the sense of insha Allah zan dawo mai da kuɗaɗen shi. Muddin wannan account ya kai 20,000 US dollars, kamar yadda na anshe shi a 7,800, in ya dawo $20,000 za mu rinka profit share tsakanin ni da shi, wanda na yi alƙawarin cewa zan dawo da loss ɗin. In ya dawo $20,000 zan rinka ɗaukan, za mu ringa yin 50-50 tare da shi. Ina ɗaukan 50%, yana ɗaukan 50% har izuwa lokacin da na abun nan. So kamar yadda kuke gani, wannan GBP JPY ce wanda na ba da signal ɗin, zan kai ku zuwa wannan. So kun ga wani irin drop da ta yi. Abin da ya sa wannan drop ɗin ya faru a yanzu shine akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce kun sani, wanda kuma sai ta zo ta yi closing wannan drop ɗin nan. Bari na kai ku zuwa cikin wato ainihin BIP ɗina ku gani. Sun ga inda na ce sell GBP JPY 181.750 shine stop loss ɗinmu, shine wato wannan entry namu da muka shiga, wanda kuna gani yanzu wannan 4 hour chart ne kamar yadda kuke gani a haka. This is 4 hour chart kamar yadda kuke gani. Sorry, na cire wannan abun. Kamar yadda kuke gani a nan, this is 4 hour chart. Kun gan shi a nan wajajen, kuka duba saman nan wannan wajen kun ga 4 hour. In na dawo da ku 30 minutes kun ga abin da yake faruwa. 15 minutes kun ga drop ɗin da aka samu. So wannan drop ɗin da aka samu, if na sanya stop loss, abin ya zo ne zoop sai abin nan. So a lokacin trade ɗina a nan sai da ya nuna mun kusan 7,000 US dollars. Saboda drop ɗin nan da ya yi 600 ɗin nan, kowannen sai da ya bani kusan 1,000 plus in profit. Ya bani kusan 1,700 in profit. But still na yi holding ɗin kasuwan nan saboda na san kasuwan nan akwai abin da yake faruwa akan GBP, wanda na yi ittifaqin cewa yes, it will continue going down. Ba wai ina ba ku signal ba ne akan ku je ku shiga entry ɗin na send up lokacin da nake wannan bidiyo saboda ku je ku kalla bidiyon, amma ku yi watching ɗin kasuwan daga lokacin da na sa wannan bidiyon, ku duba ku gani.
Akan idon ku da je $3,000, sai da je $16,000, but up to now ba abin nan. Sannan kuma abin da nake so nuna muku akan wato MetaTrader 5 shine idan kuka janyo ta a koda yaushe, idan kuka janyo shi zuwa nan, za ku ga wajen da aka sa bulk operation. Wajen bulk operation shine wanda MT4 ba shi da shi. Dukkan wanda yake so ya trading, akwai wajen da ku gani position ne yakan in kai position da yawa, kamar yadda kuka gani 1.5, 1.5, 1.5, wanda gold ne nake dan rage mai lot size zuwa wannan. So wannan trade ɗin na riga na ajiye shi zuwa NFP wanda za a yi shi a gobe, non farm payroll wanda za a yi shi a gobe. The only thing that I can do right now is that akwai wani wanda na sa mai 1.5 standard wanda, which is this one, zan yi closing ɗin shi, but ba na buƙatar yi close saboda na san there is rejection da zai dawo min da wato wannan kuɗin nawa. In ya dawo zan yi closing ɗin shi da at least 400 to 300 US dollar kamar yadda yake fara yi a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, abin da ya bani minus 300 yanzu ya dawo yana bani minus 200. So that's it. Abin da nake ƙoƙari in nuna muku, abin da kuke so ku, abin da nake son koyar muku shine wajen in ka zo wajen bulk operation, idan kuka zo wannan, in kuka janyo shi a MetaTrader 5, akwai wajen bulk operation. Idan kuka zo akwai close all position, akwai close profitable position, meaning duk wanda yake cikin profit shi za ka yi closing ɗin shi. Kun gane? Wanda yake cikin profit shi za ka yi. Sannan close sell position, duk wanda kasuwar da ka wa sell ita za ta yi closing. Kun gane? Sannan close thou position, duk kasuwan da kuke ciki zai nuna muku shi a wannan. So nan kuma in ka ce all position, gaba ɗaya zai ɗauka ya cire. Instead of a MT4 za ku ga cewa muna closing ne one after the other. So MT5 tana da wannan tsare-tsare da ba no need to ka ringa clicking one after the other kana wato closing. So wannan yana taimakawa trader sosai da sosai su ƙara samun nutsuwa. So a nan zai baka dama idan kana margin trading ne, kun gane? Kamar wanda zai shiga kasuwa ne. Very good example, bari na sa 0.01 domin in muku margin trading ku gani, saboda so nake in nuna muku yadda abin yake. Kamar yanzu in na sa sell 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 order ɗin nan, kun gani? Na sa sell sell order kusan guda nawa a lokaci ɗaya. Kun ga gashi nan. So yana shiga profit, zan iya cewa gashi nan bulk operation. Kun gane? Close sell position, close sell position. Kun gani? Kowanne idan na yi zan iya fita. So abin da ya sa na sa 0.01 shine ba wai matsala ba ne ba, saboda na san cewa zan yi closing profit kasuwa na da riba. Kamar yadda kuke gani, kowane trade da na shiga akwai wato commission, shine za ku gan shi a nan wajen yana nuna muku wajen commission ɗina da sauransu. So dukkaninsu, bari kuma in nuna muku BIP ɗina da yadda nake gabatar da trade ɗina. Assalam. Ok, ga wannan yadda nake ba da trade ɗina. Take profit now, sell GBP JPY, wanda kuma na muku bayani ma kan bidiyoyi na da ya bana. So GBP USD da na ce ai mana buy, na yi closing ɗin position ɗina, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan na yi closing ɗin position ɗina. Duk waɗannan trade ɗin da muka gabatar da su ne a cikin wato ainihin BIP ɗina. Kamar yadda kuke gani nan a haka na yi sa 0.01 ne, I think na sa wannan ne da yamma. So wannan ma na yi shi na faɗi, gashi nan dai. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ba kowa ba ne zai zo yana yin bidiyoyi as a professional trader yana nuna muku waɗannan abubuwa. So dukkanin waɗannan abubuwa ba kowa ba ne yake so ya dinga nuna muku lokacin da yake gabatar da waɗannan. So kun ga duk waɗannan su ne ainihin trade ɗin da na gabatar a lokacin da nake cikin wato trade ɗina na ainihin wato wannan account ɗin kamar yadda kuke gani. So haka trade yake tafiya. Duk lokacin da ka so haka za ka gabatar da trading ɗinka a wato taƙaice. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, in kana trading za ka ga cewa akwai su crypto da su waye da waye, duk za ka iya ka fito da su a lokacin da kake ainihin wato gabatar da trade ɗinka kamar yadda kuke gani. Kun ga ya je 6,000, kuma yanzu ya dawo ya je 2,200, ya dawo yanzu 3,050. So in sha Allah wannan position ɗin I will not close it until ya min hitting target abin da nake so. So ina son ɗauki kamar at least $7,000 US dollar. Dama ina da $9,000 dollar. In ya komo $7,000, almost na kusa kai target ɗin da nake buƙata a cikin wato in samu $20,000 ina za mu fara 50-50. Sannan kuma abu na gaba da nake son ƙara muku bayani ga waɗanda suke so su siya challenge account ko kuma waɗanda suke so su bani account ɗinsu a yi passing ɗinsu, ƙofofi duka a buɗe suke. Ga duk wanda yake da sha'awa zai iya zo faɗa mai kamfanin da zai je ya sayi challenge account, wanda the recommended abin da nake iya na ma mutum trade da shi ne passing shine $20,000 US dollars. Daga $20,000 shine abin da za mu yi amfani da shi mu sai account mu yi passing na ainihin wato wannan account ɗin, sai kuma na $50,000. Sannan kuma in account management kake so, ina so in buɗe wato group for that. Wa recommended shine from $1,000, which is now yanzu ya kai kusan naira miliyan 1. Sannan kuma profit share daily ne gaskiya. Duk lokacin da muka yi trading, muka shiga kasuwa muka samu profit, za mu yi profit share 50-50. In account ɗin in kai ne da login details ɗin, kai ne ka je ka sanya kuɗin, Za ka yi requesting ɗin, wato za ka yi requesting withdrawal. In kuma ni ne ka ba kuɗin muka sa, to every 24 hours kana dai da login details ɗin, za mu yi withdraw in tura ma 50% ɗinka, in tura ma in ɗauki 50% ɗina na ainihin wato trading ɗina. So wannan abin da ya sa na karɓi wannan account ɗin shine he is friend of mine, ya yi lost, so in muna tare in ban taimake shi ba da wannan abubuwan, ba wanda zai iya mai irin waɗannan abubuwa. So the only thing that I can do is that I should help him in ga cewa wato ya dawo da loss ɗin da ya samu, saboda a lokacin da nake ce mai yayi ɗin ya ƙi jin magana na. Ya ce to, so ya zo ya same ni a inda nake a gidana, ya zo ya same ni yana kamar zai kuka, ya ce a taimaka a mai abun nan. So kun gani dai akan idon kun ga yadda trade ke tafiya. Akan idon ku komai na trade ina yake tafiya. So kun gani akan idon ku za je 4,000 US dollars. That's how trading it is. Dole ne sai ya zama na cewa kun fahimci kasuwa, kun koyi kasuwa, sannan za ku rinƙa samun kuɗi a kasuwan nan. Wallahi ƙofofi a buɗe suke da zan koya muku dukkan waɗannan abubuwa na kasuwanci. In kana so ka sayi master class ɗina, zan koya ma duk abubuwan da nake bi ina yin trading da su bil haƙƙi da gaskiya. Kuma in dai ka koye su, na baka garantin cewa in dai har ka iya ka biya, na baka garantin one month idan har baka yi profitable ka tambaye ni, zan ma refunding ɗin kuɗinka da ka biya ni. Saboda menene? The best way da nake bi ina trading wallahi a waje ne wanda key levels ne waɗanda ba kowa ya san su ba a forex trading. Na ga waɗanda sun fita ƙasashen waje sun je sun koyi trading, still da suka je suka koya irin waɗannan key levels ɗin ba a koya musu ba, sai da na dawo na ƙara zaunar da su na koya musu. Akwai waɗanda suke zuwa, akwai wanda za ka ga ya taho min daga Abuja, wani daga Kano, wani ma na same shi ya taho tun daga wannan garin na kusa da kudun nan yake da suna, tun daga Lokoja ya zo har garin da nake domin na koya mai trading. Ya tura min kuɗi domin saboda ya fara tura kuɗi sannan nake ba su time in 2 weeks in sha Allahu na koya ma dukkanin trading ɗin da ya kamata ka iya. Duk wasu abubuwa da ya kamata ka sani akan trading, in sha Allahu in 2 weeks na koya ma. Sauran duk za mu yi sa online ne. Saboda menene? Physically ne idan mutum ya zo ya gan ka kuka zauna ka nuna mai yanda zai.